Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyo a tashar Arewa Flix. A yau a cikin wannan bidiyon mun kawo muku sana'o'in da jaruman Kannywood suka yi kafin su samu ɗaukaka, wato tsofaffin sana'o'insu kenan. Wanda wasu sun yi waɗannan sana'o'in ne bayan sun shigo masana'antar Kannywood ɗin kafin su samu ɗaukaka, wasu kuma sun yi sana'o'in ne tun kafin su shigo masana'antar. Sai ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe domin ganin waɗannan sana'o'i, sannan kuma da waɗanne jarumai ne suka yi waɗannan sana'o'i. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku like akan wannan bidiyon. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Za mu fara da jarumi na farko, wato Mustapha Naburaska. Kamar da muka sani, Mustapha Naburaska tsohon jarumi ne kuma haziƙin jarumi a masana'antar Kannywood, wanda ya yi fice wajen yin acting da kuma taka rawa a fanni daban-daban a cikin fina-finai. Amma ya fi ƙwarewa wajen fannin barkwanci, hikima da dai sauransu. Jarumi ne wanda ya sha gwagwarmaya sosai da sosai kafin ya samu ɗaukaka a masana'antar Kannywood ɗin. Wanda ya daɗe da shigowa masana'antar Kannywood tun yana kamar ma'aikaci za a ce, wato yana yaro. Wanda an taɓa hira da shi a gidan jarida na BBC, inda aka bayyana cewa wane irin wahalhalu ya sha bayan shigowarsa masana'antar Kannywood, inda ya bayyana da bakinsa cewar kafin ya samu ɗaukaka a masana'antar Kannywood ɗin, ya yi sana'ar wanki, wato wanki na kayan masana'antar Kannywood na jarumai kenan, wanda a wannan lokacin yana daga bayan fage. Idan jaruman Kannywood misali suna so a musu wanki, yakan wanke musu kayan su, riga da wando, gajeren wando, kai har ya ce ma har ƙananun wanduna na ciki irin na mata haka an babbashi ya wanke an biya shi. Saboda a lokacin yana ƙoƙarin ya samu ɗaukaka a masana'antar, a lokacin bai da wadata da arziki, ya kasance ya yi wannan sana'a ta wanki. Bayan shi kuma sai jaruma Maryam Yahaya. Maryam Yahaya, kamar yadda muka sani, jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda ta shahara, ta yi fice, kuma Allah ya mata ɗaukaka ne tana da ƙananun shekaru. Wadda jaruma ce yanzu dududu shekarunta ba za su wuce shekara 25 ba zuwa ƙasa. Wanda kuma Allah ya ba ta ɗaukaka da nasarori da dama da samun arziki a masana'antar daga shigowarta har ila yau. Jaruma ce wadda ta samu ɗaukaka tun daga fim ɗin da ta yi na mai suna Mariya da dai sauransu, wanda Abubakar Bashir Mai Shadda ya tsara. Wanda ta sanadiyyar wannan fim ɗin jarumar ta ba da bajinta sosai da sosai a cikin wannan shiri, sannan kuma ta burge masoya sosai da sosai. Hakan ya sa wannan shiri ya ɗaukaka darajar ta, sannan mutane da yawa suka santa. Ita ma jarumar ta kasance ta taso ne a unguwar Kuntau da take can ƙaramar hukumar Gwale, wanda a wannan unguwa ta kasance iyayenta ba su da ƙarfi kafin ta shigo masana'antar Kannywood. Wanda ni ganau ne kuma jiyau, da ƙwaƙƙwarar hujja nake faɗa muku, kafin shigo ta masana'antar ta kasance ta yi sana'o'i da yawa wanda suka haɗa da sana'ar suya awara, sai da kayan miya a ƙuƙƙulla a kan faranti haka, tallai gida-gida haka. To bayan shigo ta masana'antar Kannywood ne Allah ya taimake ta ta samu ɗaukaka, sannan kuma ta tallafi iyayenta, ta watsar da waɗannan sana'o'i, tunda ta samu sana'a mai ƙwari da ta dogara da kanta, Allah ya ɗaukaka ta. Bayan jarumar sai kuma jarumi kuma mawaƙi Ado Isa Gwanja. Ado Gwanja, kamar yadda muka sani, jarumi ne a masana'antar Kannywood wanda shi ma ya shafe shekaru da yawa ana gwagwarmaya da shi, kuma ya shahara, yanzu ya fi fice fannin waƙoƙi. Kuma jarumi ne wanda tun a shigowarsa masana'antar Kannywood ɗin yana da kamar character za a ce, wanda ya ware fannin irin character da yake fitowa a cikin fina-finai, wanda a tun baya ya fi shahara a matsayin fitowa a cikin Ɗan Daudu domin ya iya wannan role. Amma daga bisani kuma yakan taka rawa wasu role ɗin daban-daban, wanda a lokacin bayan ya yi waƙa irin su kamar Kujerar Tsakar Gida, A Sha Rawa Rawa, to a wannan lokacin ne Allah ya ɗaukaka shi kuma ya fi ba da ƙarfi wajen yin waƙoƙi, wanda a wannan Allah ya ɗaukaka shi. A hira da Hadiza Gabon ta yi da mawaƙi kuma jarumi Ado Gwanja, ya bayyana cewar kafin ya shigo masana'antar Kannywood sun kasance ya yi sana'o'i da yawa, amma kuma sana'ar da ya fi ƙarfi a wajenta shine sana'ar sai da shayi da biredi, wanda wannan sana'ar ya bayyana cewar sana'a ce ta gidansu wanda mahaifinsu ne ke yi, kuma wasu da yawa daga cikin gidajen suna yi, wanda a unguwarsu ma completely an san sana'ar gidansu ita ce shayi.
Kuma har ila yau ya bayyana cewar ana gudanar da wannan sana'ar a gidansu, kuma shi ma yana da burin cewar yana da buri na cewar misali ya gina ƙaton gidan biredi wanda zai dinga gudanar da wannan sana'a. Bayan kuma su, sai kuma jarumi Garzali Miko, kuma shi ma mawaƙi. Garzali Miko, kamar yadda muka sani, shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood wadda tauraruwarsa ta haska sosai da sosai, musamman a wajejen shekarar 2020, wanda a wannan lokacin ya samu ɗaukaka sosai da sosai, inda ya yi waƙoƙi da yawa kamar irin su So na Amana da dai sauransu. Wanda a wannan lokacin wannan waƙar sun ɗaukaka darajar shi sosai da sosai, mutane sun san shi, inda a wannan lokacin ne waƙoƙin suka fara zagawa, suna samun miliyoyin makallata bidiyon waƙoƙinsa a manhajar YouTube. Inda a wannan lokacin ne tauraruwar wannan jarumi ta fara haskawa. Shi ma Hadiza Gabon ta yi hira da shi akan irin gwagwarmayar da ya sha a rayuwa, inda ya bayyana cewar bayan ya shigo masana'antar Kannywood, kafin ya zama wani, ya kasance ana aiken shi, yana zama ne daga bayan fage, a aike shi ya siyo pure water, ya sannan ya siyo musu abinci, sannan ya yi wanke-wanke da dai sauransu. Wanda daga bisani da ya fuskanci ana aiken siyo pure water, sai siyo pure water ma yake siyarwa shi da kanshi yana ɗora ribar shi, inda ya bayyana hakan ne shi ma jarumin da bakinsa. Sai kuma mawaƙi Hamisu Breaker. Kamar da muka sani, Hamisu Breaker fitaccen mawaƙi ne a masana'antar Kannywood, duk da shi mawaƙin bai karkata wajen fitowa a cikin fina-finai ba. Amma kuma duk wanda ya san masana'antar Kannywood tabbas ya san Hamisu Breaker, domin jarumi ne wanda yana cikin masana'antar, amma ya shahara ne fannin waƙoƙi. Jarumi ne wanda yana daga cikin jarumin da ya fi kowa samun makallata a bidiyon waƙarsa, wanda waƙarsa mai suna Jaruma ta samu aƙalla wajen makallata miliyan 15 a manhajar YouTube, wanda wannan ɗaukaka ce da nasara da ya samu wanda babu mawaƙin da ya samu a kaf tarihin masana'antar. Shi ma jarumin, kamar yadda ya taso a unguwar Ɗorayi, ya kasance yana sana'ar ɗinki ne, wato sana'ar ɗinkin maza, wanda ya bayyana da bakinsa cewar ya kasance yana wannan sana'ar, wadda da wannan kuɗin sana'ar ne ma yake zuwa studio yake yin waƙoƙi, wanda har a cikin wata waƙarsa ma ya bayyana cewar a unguwar Bello nake sana'ar ɗinki, wanda a wannan ya bayyana cewar gaskiyar haƙiƙanin abin da yake yi, saboda a waƙa ta ƙunshi kamar yana ba da labarin soyayyar da ta faru da shi a gaske. To wannan ita ce shi ma sana'ar da Hamisu Breaker ya. To wannan a taƙaice kenan. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku like akan wannan bidiyon. Mun gode sosai da sosai, sai ma da ku a bidiyo na gaba. Bisalam.